Shi Malam Nasir Ahmad El-Rufai, wannan abin masifa ne, shi ya gayyato ta da kanshi, tunda shi ya riƙa cika baki yana alfahari, ya ce ya yi gwamna shekara 8 a jihar Kaduna. Shi roƙo yake yi har Allah ya ce ya tanaji abin da zai gaya mishi, amma a cikin kwana 40 ɗin nan da kake gani ya rasa gamsar da ICPC, balle a zo EFCC, balle mutanen gari. Lokacin da Malam Nasiru yake gwamna, ai labari ne ya maimaita kanshi, shi ma sai da ya kai Dallatin Zazzau ya yi azumi a cikin prison, ko ba haka ba ne? Duk da shi Dallatu da shi da Malam Nasir kowa da kwai bambanci. Shi Dallatin Zazzau zalunta shi aka yi, shi kuma Malam Nasiru gayyato masifa ne, tun da shi ya ce a kawo shi a zo a bincikai ko.
Kuma idan baka manta ba, wace dokar ƙasa ce ta ce a tsare mutum sama da kwanaki 40?
In dokar ƙasar nan ma da ta yi wannan maganan karya ta aka yi, su malam su suka fara karya ta.
Kamar yaya?
Malam, akwai lokacin da ba zan manta ba, su amma ba su dama har ake kai su kotu. Lokacin abin da ya faru da 'yan Shi'a, ba su kai su Malam Nasiru yawan zunubai ba. Zunuban da 'yan Shi'a suka yi kulla hanya ne kaɗai ko ina ganin rabi duk suna lahira. Kashe su aka yi, ba a ba su dama kai su kotu ba ma, balle ƙarshen doka da za ka karya a duniya, ƙarshen shi ta ce ta ɗaukar ran ɗan adam. Bambancin su Malam Nasiru El-Rufa'i da gwamnatin da take yanzu, kowa ya san a buɗe take. Su Malam Nasiru El-Rufa'i, duk talaka mai hankali da tunani idan ya ji su cikin masifa sun riga sun faɗa, yana tuna wadda ya sha ne a hannunsu, irin bala'in da masifar da ya sha a hannunsu, sai ya tunanin Allah ne ya sa kan shi.
Wa kake masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sanu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Zauren Dimokuraɗiyya. Shiri da ke tattauna batutuwan siyasar nan cikin gida Najeriya har ma da tsallake. Wani lokaci shirin yakan yi al'amuran yau da kullum ma. To kamar kullum, suna na Sha'abu Abdullahi wanda nake jagoranta shirin. A tare da ni a cikin zauren akwai babban bakonmu.
Alhaji Jamilu Roja, shugaban matasan 'yan kasuwa na jihar Kaduna, elda mai zaman kanshi.
Roja, barka shigo a cikin zauren.
To amma
To bari mu fara da jihar Kaduna tun da ke ɗin jihar Kaduna ne. Yau an kawo tsohon gwamnan jihar Kaduna ma Nasir Ahmed El-Rufai kotu, wanda hukumar ICPC ta gurfanar da shi bayan da ta tsare shi kusan kwanaki 40. A matsayin kan ɗin jihar Kaduna, ka bibi shari'ar nan, mai ka tsinta?
To, abin da na tsinta a cikin shari'a Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i, dama da farko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk abin da Allah ya ce ka ai, in aka yi shi sai an samu matsala. Binciken nan da Allah ya kaji ya ce ka a tsawaita bincike.
Wala ta jinsu su.
Wala ta su, Allah ya san idan aka yi bincike abin baya kyau. Shi Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i, wannan abin masifa ne, shi ya gayyato ta da kanshi, tunda shi ya riƙa cika baki yana alfahari, ya ce ya yi gwamna shekara 8 a jihar Kaduna. Shi roƙo yake yi har Allah ya ce ya tanaji abin da zai gaya mishi, amma a cikin kwana 40 ɗin nan da kake gani ya rasa gamsar da ICPC, balle a zo EFCC, balle mutanen gari. To ina so in gaya maka, duk lokacin da Allah ya ma mutum rahama, in ya butulci, Allah da azaba yake maimaita mishi. Da mabiya da mazga duka na bayan Malam El-Rufa'i su suka hallakar da malam har ya kai matsayin da yanzu ake nema a cire shi. Duk lokacin da direban ku ya makance, in ba a tsayar da motan ba, ba a tsayar da motan ba, dole sai wani direba ya yi overtaking, an yi iya abin da za a iya yi don a yi control ɗin motan ka a faɗa rami. Amma wai bayan da za a yi direba ya makance kuma ya taho da mota da gudu, yan ciki na tafa mai, kai tunanin a sauka lafiya. Tafiyan Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i, duka gayyar bayan shi, kowanne irin sabo malam ya saban burge sai ke ba sa ganin kuskure ko rashin daidai. To wannan gayye ita ce ta kai Malam Nasiru cikin masifar da yake ciki yanzu.
Duk abin da ake kusan za a iya cewa maimaici aka yi. Idan ka duba gwamnatocin baya, duk kusan an yi kamaceceniya da irin wannan.
Gaskiya ne.
Idan ka duba su ɓangaren Malami, su ɓangaren ma Nasiru Ahmed Rufai, idan kawai bai baya, irin su babban mai baiwa shugaban kasa shawara a fannin sha'anin tsaro, Sambo Dasuki, duk irin wa'annan aka maimaita.
Sambo Dasuki.
Kenan hakan ya kasa zame ma waɗanda suke da gwamnatin izina.
Eh, yanzu duk wanda yake kai ai Mutane, idan Allah ya baka da sauran rai, ya maka tsawancin rai, ai akwai abin da Allah yake nufi da kai. Kila so yake ka tuba da zunubanka na baya, sai Allah ya gafarta maka wanda suka wuce. Ai tsawon rai rahama ne, ko ba haka ba ne? Su lokacin da su malami suke kan fawa, ai kaga abin da suka yi masu Sambo Dasuki ko? Lokacin da Malam Nasiru yake gwamna, ai labari ne ya maimaita kanshi, shi ma sai da ya kai Dallatin Zazzau ya yi azumi a cikin prison, ko ba haka ba ne? Duk da shi Dallatu da shi da Malam Nasir kowa da kwai bambanci. Shi Dallatin Zazzau zalunta shi aka yi, shi kuma Malam Nasiru gayyato masifa ne, tun da shi ya ce a kawo shi a zo a bincikai ko? Tun ba a neman shi ya ce yana so, yana roƙo a zo a bincike shi. To su kuma 'yan baya wanda suke shugabanci yanzu sai ya zama musu izina a na gaba, ko ba haka ba ne? Duk abin da za a yi kasance daidan tafi yawa. Duk da ba ma zato, muna sa ran in Allah ya so ya yarda, duk wanda ya adalci Allah zai rufa mishi asiri. Bambancin su Malam Nasiru El-Rufa'i da gwamnatin da take yanzu, kowa ya san a buɗe take. Su Malam Nasiru El-Rufa'i, duk talaka mai hankali da tunani idan ya ji su cikin masifa sun riga sun faɗa, yana tuna wadda ya sha ne a hannunsu, irin bala'in da masifar da ya sha a hannunsu, sai ya tunanin Allah ne ya sa kan shi. Su kuma na yanzu masu mulkan nan, mutum ko bai ƙin Allah, duk iyakin Allah mutum ba zai ce sun zalunce shi ba, sai dai zuciya. Kowa ba dole ba ne a ce kowa ya soka ko kai ma kowa daidai, amma shugabancin yanzu da ake yi, musamman na jihar Kaduna, na san in dai Allah ya maka baiwa baka gode ba, to da azaba yake maimaita maka. Malam Uba Sani, gwamnan yanzu na jihar Kaduna, tun da ni dai ka tabbatar da ba ruwana da wata jam'iyya, ba ruwana, duk gwamnan da yake kai ko ina yake kai, ko a mai kare aka zaɓe ka, kai abin arziki, wallahi sai na zo na yi tallaka a jam'iyya mai kare. In kai abin arziki, wallahi sai na a jihar Kaduna. Ni Uba Sani nake yi, ba jam'iyya nake yi. Ni dan uba ne, saboda uba ya yi abin da ya kamata ya yi ma al'umma.
Abin da zai baka mamaki, har yanzu ana ta cewa tuhuma tuhuma. To a fito da tuhuma-tuhuman nan ƙarara mana, a ce ga abin da Malam Nasiru Ahmed El-Rufa'i, ga dalilin yasa ake tuhumarsa. Kuma idan baka manta ba, wace dokar ƙasa ce ta ce a tsare mutum sama da kwanaki 40 ba a gabatar da shi a gaban kotu?
To yanzu abin da yake faruwa, in dokar ƙasar nan ma da ta yi wannan maganan karya ta aka yi, su malam su suka fara karya ta.
Kamar yaya?
Malam, akwai lokacin da ba zan manta ba, su amma ba su dama har ake kai su kotu. Lokacin abin da ya faru da 'yan Shi'a, ba su kai su Malam Nasiru yawan zunubai ba. Zunuban da 'yan Shi'a suka yi kulla hanya ne kaɗai ko ina ganin rabi duk suna lahira. Kashe su aka yi, ba a ba su dama kai su kotu ba ma, balle ƙarshen doka da za ka karya a duniya, ƙarshen shi ta ce ta ɗaukar ran ɗan adam. Shi Malam Nasiru yanci aka bashi. A nan garin an yi cacan baki da Malam Nasiru ya rushe gidan mutum, bai jira takardar kotu ba. An yi magana da akwai wa'anda yau a cikin Najeriya ba ma a taɓa kai su kotun ba, ba a san inda suke ba, kuma 'yan jihar Kaduna ne, baka san ma inda suke ba, an ce dai an kama su. Balle su Malam Nasiru an san inda suke. Ko ba daɗe ko ba jima Malam Nasiru sai ya fito. Kai ka riga ka san wannan. Yau ka duba kamar irin su Dadiyata, tun irin nema da masifar da muka shiga na neman shi, banda ai Allah yana kawo wata masifar wajen wani don wani ya samu sauƙin wata ne. Kai ka taɓa jin labarin Dadiyata banda ranar da Allah ya sa aka riƙe malam? Malam ɗin da kanshi ya faɗa lokacin da aka zo aka kama shi. To bari ina so in gaya maka abubuwa guda uku Allah bai bari sai ka mutu. Tun a duniya Allah yake nuna ma abubuwan nan guda uku. Kaga hakkin iyaye wanda Allah ya ɗora maka, kaga hakkin al'ummar da ka shugabanta. Allah ya jibince ka, ka shugabanci mutane ka zalunce su. Haƙi na ƙarshe shine wanda bai maka komai ba ka zalunce shi. Wannan faɗan duk Allah yana iya shigan mu mutum, tunda Allah ne ya ce wa'annan mutanen da kake mulka duk ƙarfinsu ƙasan ƙaski.
Su kuma iyaye da ɗawainiya da komai da Allah ya ɗora musu sun yi sun sauke. Shi kuma dama wanda ka fi ƙarfi ko bai yadda ba bayan da zai yi. To Allah ne ya sa duk irin juyawar da ake na zamani, duk abin da ya faru yanzu ai an yi shi da.
To masu kallon mu, shirin Zauren Dimokuraɗiyya kenan inda muke tattauna da ɗaya daga cikin masu wato kishin jihar Kaduna. To bari mu ɗan tsayarta, idan mun dawo sai mu dora.
Dimokuraɗiyya TV, adon ƙasa. Ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a cikin sa'o'i 24 domin ilimantarwa da faɗakarwa. Ga kuma labaran duniya har da rahotanni. Ku ziyarce mu a shafukanmu na sada zumunta na zamani kamar su Facebook, YouTube, TikTok har ma da Instagram. Ko a yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com. Dimokuraɗiyya adon ƙasa.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa. Idan yanzu ka kunna, muna cikin zauren ne da ɗaya daga cikin masu kishin jihar Kaduna kan batun kai tsohon gwamnan jihar Man Nasir Ahmed Rufai kotu, wanda yanzu haka an ɗage sauraron shari'a da yau bayar da belin shi zuwa ranar 31 ga wannan watan na Maris da muke a ciki idan Allah mai kwame kwame ya kai. Malam Jamilu, idan ka duba duk da wannan ƙorafe-ƙorafen da ake da irin zunuban da ka lissafo a cikin wannan zauren game da Malam Nasir Ahmed Rufai, baka ga dandazon mutanen da suka mishi rakiya zuwa kotu ba ɗaya, baka ga yadda magoya bayan suka cika titin manyan titin jihar Kaduna da alluna na buƙatar cewa a sake shi, an zalunce shi, suka dinga danganta hakan da zaɓukan shekarar 2027 da ke tafi.
To abubuwan da yake faruwa, ra'ayin ɗan adam daidai da hankalin sheki. In ka lura, jihar Kaduna mai karanci mutum miliyan 7 ka shugabance su a shekara 8. Idan kai musu adalci wani abu ya faru da kai, ya kamata a ce ba mobilizing za ka yi ba. Idan masifa ta zamu gwani, yan uwan shi suke kare shi. Bari in nuna maka ɗan kiyasi, yanzu ba faɗa ake ba, ba wani abu bane, ba kotu aka kai Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Kiyasi zan maka da zaman lafiya da mutane da zaman banza da mutane. Laifi kawai aka yi ma Kwankwaso, ba kotu aka kai shi ba. Shekaran jiya da ya ce zai yi taro, dubi jihar Kano, inda za ka gane rashin cikawa da imani na siyasa ya tabbata. Shi duk wanda ka ga ya zo taron malam, biyan shi akai. Ai ana so taro masoyin ka ya biyo ka ne saboda alheri da adalci da jin daɗin zama da yi da kai. Na yi imani da Allah, kakaf talakan da kaga ya bi Malam Nasir Ahmad El Rufai, in dai wanda ya san ciwon kan shi ne, wallahi tallahi biyan shi akai. Na rantse maka da girman Allah, ba wanda zai zo kotu saboda soyayyen malam dan malam ya taimake shi lokacin da yana gwamna.
Ina hujjar ka na wannan?
Dalilai na ai na riga na sani. In kuma ka ce magoya baya, duk lalacewar mutum waye bai da magoya baya? Fir'auna ranar da zai hallaka da magoya bayan shi ya tafi suka hallaka. Tare da magoya bayan shi aka ba Annabi Musa, ai ba shi kaɗai ya je ba. To duk zaluncin mutum yana da magoya baya. Malam Nasir Ahmad El Rufa'i, muna so mu gaya ma mutane, wallahi malam ɗan adam ne. In Allah ya ga dama, a cikin manyan mutanen da ya kamata a yi alfahari da su a arewa gaba ɗaya ko a Najeriya ko a Afirka, malam na ciki. Don duk Allah mutum bai cewa malam ba wani abu bane. Ka gane? Baka isa ka ce malam ba wani abu bane. Amma duk lokacin da Allah ya ba Malam Nasiru dama, sai ya zama ma mutane jarabawa. Da Malam Nasiru Ahmad El Rufai shine NSA, yanda yake zagin Nuhu Ribadu, da duk ciwon zuciya ya kusan kashe manyan arewa, bakan magana da wulakancin da zai riƙa yi musu.
Ni abin da ke ban mamaki, yanzu ku kun kasa ganin alkhairin Malam Nasir El Rufai kwata kwata a jihar Kaduna.
To Malam Nasir Ahmad El Rufa'i idan yana da alkhairi a jihar Kaduna, duk tsiyan mutum dai bayan da za a yi mutum kai gwamna irin Malam Nasir Ahmad El Rufa'i, gwamna mai hazaƙa wanda ake ganin shi da ƙoƙari, duk in Allah ka ce bai yi komai ba, sai dai ka auna da cin mutuncin da aikin wanne ya fi, da wulaƙancin da aikin wanne ya fi. In za a mai da garin ku Madina, aka rushe naka gidan, aka rushe kasuwar ka, kai ne amfanin ka a cikin garin? Ba ita Allah ya kira Ummul Qura ba? In aka rushe gidanka, aka rushe kasuwar ku, sai aka mai da garin Madina, kai mai amfanin naka a cikin garin? Shi Malam Nasir Ahmad Rufa'i jarabawa ne wajen masu abin yi.
Gaya maka, zan yi rantse maka da girman Allah, Malam Nasir Ahmad El Rufa'i materials ne, irin ɗan adam ɗin da ake so ya shugabanci mutane ne, amma ba da halin shi ba. Ai wannan gidan gyaran halin da ya tafi, Allah ya sa halin shi ya gyaru. Ai ya fara ganin amfanin al'umma. Yau ba ga sha biyan kuɗi ake a zo a ɗaɗɗaga hoto ana kuma wannan masifar da kake gani ta ɗaga hoton nan ba ta taɓa taimakon ɗan adam ba. Idan da tana taimakon mutane, ina Nnamdi Kanu? Duk goyon bayan da za a bashi, za a yi mai zanga-zangar da aka yi ma Nnamdi Kanu ne? Ba za a yi mai ba. Malam Nasiru, masoyan shi su ci gaba da addu'a, su ci gaba da addu'a. Wannan rami da Malam Nasiru ya jefa kanshi, Allah ya fitar da shi.
Jami'in Roja, kar a zo a wato gwamnatin Sanata Uba Sani ta shiga ɗaki da kai ta rufe, ta samo hanyoyin da za ka shakata, shi isa ka zo aka ɗan kyamara kana ta maganganu akan tsohuwar gwamnati. Ma Nasiru Ahmed El Rufa'i ai mai gidan Sanata Uba Sani ne. Ina alkhairansa da yi na ɗauko Sanata Shehu, Sanata Uba Sani akan irin alkhairin gwamnatinsa da kake faɗi? Yanzu duk ka manta irin gwagwarmayar da yi ya kwaci kujerar sanata a hannun tsohon Sanata Shehu Sani ya danka ma Uba Sani. Uba Sani ya shekaru 4 ya kafa mutane, ya ce an ba jihar Kaduna bashi don ciyar da jihar Kaduna gaba. Yanzu kuma ya zo ɗauko shi ya ce duk Najeriya ba wanda ya fi cancanta ya jagoranci jihar Kaduna irin Sanata Uba Sani. Yanzu yau a zo a ce duk ba a ga irin waɗannan ba.
Duk wannan abin da ka ji ana faɗa, da ni da kai da duk al'umma masu sauraro sun riga sun sani. Duk inda ake nema ɗan halak a duniya aka kira Malam Uba Sani, shi Malam Nasiru ya sani, duniya sun sani, masu sauraro sun sani. Tun da kai ka taɓa jin inda Malam Uba Sani ya zauna ya zagi Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i?
Ta iya shi ya kasa manta alkhairinsa ne.
Wa eh?
Ta iya yiwa shi ya kasa manta.
Shi bai manta alkhairi, ai da yake iyaye suka haife shi. Ai da kaji an ce tarbiyya a gida take tashi. Malam Uba Sani ya tabbatar da uwa da uba suka haife shi. Ka taɓa jin to shi nufin ka Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i bai da iyayen gida? Wa ka taɓa ji ya yaba a duniya?
Ka san lokacin da Malam Nasiru Ahmed El Rufai yake gwamnati, haka kuka dinka faɗi cewa an yaba mushi, an yi kaza, an yi kaza. Kada shi ma Sanata Uba Sani yanzu ya gama, a zo ana ganin sunan shi a jiri.
Mu yanzu a taɓa tun daga farkon mulkin Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i kafin ya zo mulki har ya sauka, ina ni Roja na taɓa yaban shi? Ai ni na san Malam Nasiru jarabawa ne. Na gaya maka, ni ba jam'iyya nake ba. Ni ban yi Buhari ba, ban yi Malam Nasiru ba. Ina yin Uba Sani ne saboda na ga Uba yana yin al'umma.
Ido da ido.
Na ga Uba, duk abin da ya zama zahiri a duniya ni shi nake aunawa. Baɗini Allah ake ban mawa. A zahirin Uba Sani mutumin kirki ne. Duk cuta da zaluncin da aka yi ma 'yan jihar Kaduna da ya yaushe ne, yau kwana 3 ne ko 4, a kaje alhudda hudda gidajen da Malam Nasir ya rushe, gashi nan an maida musu. Da gasa da take gari na inda nake alfahari da shi, ka je ka ga titunan da za a yi, Malam Uba Sani da kanshi ya je yana ba da cek na gidajen da aka rushe. To irin wannan bawan dole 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 ne, dole dole ne ko mutum bai san adalci ba ya mai shi. Kuma irin Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, wallahi na gaya maka, in yau Allah ya ce to Malam Nasiru El Rufa'i daga kotu ya sami yanci, na yi imani da yawa sai ya canza abubuwa da yawa.
Malam Roja, saboda yanayin lokaci, ina ganin lokacin zan kuma gayyato ka cikin zauren sai mu kalli wani babin na gaba. To masu kallon mu, shirin zauren demokradiyya kenan inda muka tattauna da Jamilu Roja, wanda ya bayyana kanshi a matsayin mai kishin jihar Kaduna, inda ya tsatsagi tsohuwar gwamnatin ma Nasiru Ahmed El Rufa'i, ya yaba kuma Sanata Uba Sani saboda aikace aikace alkhairi da ya ce yana yi da kuma jin kai. Amma saboda yanayin lokaci, lokacin zan ƙara gayyato shi sai mu kalli wani babin na gaba.